Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar ƙafa, kashi na 51. Bai kula ta ba sai mota da ya kunna suka fara tafiya ta ce, "Ka san me? Baba Karami ya kira waya ɗazu, baka ji hirarsa da baba ba, abin dariya." Shiru yake yanzu ma bai yi magana ba. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah sarki ne. Abin tausayin aka ƙi kula ni, sai na ji kamar ne kuka, kuma in ne kuka a ce na yi laifi. Mai baka tausayi na?" Gyaran murya ya ce, "Baby, yau ba wani dabara da zaki min, dangin mu wayo, hukunci ya zama dole." Ajiyar zuciya ta ce, "Shikenan, bari na kira Yasmin ta kawo min agaji. Dan kar gobe a ganna da tabo a fara tambaya inda na samu." Ta gefen gilas ce ta ban me, kusa da kunnensa ta zo ta ce, "Na kisses mana." Birki ya ja ya zare gilas ya ce, "Ko yarinyar nan ni kam yaushe kika koma haka?" Fuska ta rufe ta ce, "Ba kai ka ce ka fi son haka ba?" Eh, lallai yarinyar nan. Gaba ɗaya yanzu kin zama mara kunya. Wato ta ban kiss ko ba ma na cizo ba. Fuskar ta rufe ta ce, "Ai da za ka iya cizo na da sai na ce shi, amma ba ka iyawa." Baki ya buɗe yana jinjina kai yana cewa, "Ki jira yau har da ya ƙushi." Da sauri ta ce, "Allah na tuba, daga yanzu ta zan dinga ajiyewa a kusa da ni." Ka faɗa ya daga ya ce, "Ba wani excuse da ya rage miki, don haka ki shirya." Gida suka wuce, suna shiga ya kamo uban da ya ce, "Sai wani kyau yake, ni fa Allah ciki ne ke sanya miki." Hannu ta sa ta tushe bakinsa ta ce, "Allah bu baka kunyan magana. Kai fa kace ka fi so sai na nutsu, yanzu kuma canzawa kai?" Kai girgiza ya ce, "Da alama ba zan iya jira ba." Shigewa jikinsa da ita ce, "Allah kai ku? Ya Ummi, kun haɗu?" Kai girgiza ya ce, "Ta ƙi yadda ta gani. Daddy ya ce ta zauna a gida amma ta ƙi. Ta ce gun Hajiya za ta je. Gashi gidan ya musu kaɗan, dan Salim a can yake zaune. Ina son taimakawa amma Hajiya da Baba Ƙarami sun hana. Baby, abin nan baya min daɗi." Hannunsa ta kamo ta ce, "Ba laifinka ba ne, laifinsu ne. Ka bari sanda lokaci za ka samu damar taimakawa." Goshinsa ya shafa ya ce, "Salim fa jiya asibiti ya kwana, bashi ya ci aka mai duka, kuma Hajiya duk da haka ta ce ba zan taimaka ba. Haka Ummi ta sai da ɗan kunnenta aka biya." Kallon ta cike da tausayi ya ce, "Samson, kin san Ummi a matsayin mahaifiyata take. Gashi Siyama na ta tambayar sanda za ta koma. Ta ce kula da Hajiya take, za ta dawo nan gaba. Bana son yadda rayuwar ta koma mana." Hannu ta sa akan kuncinsa ta ce, "Insha Allah komai zai warware. Kai ma ka daina damuwa, ka ji?" Kai ya daga a hankali ya ce, "Kin san me ake nufi ribar kafa?" Tafiya? Ya jinjina kai ya ce, "Kafa ya haɗa ni da ke. Ina ji da babu gida ban san yadda zan yi rayuwata ba." Murmushi dai ta ce, "Ni na fi ka morewa, samun ka a rayuwata shine sanya farin cikin rayuwata." Zama ya akan kujera ya dora ta akan cinyarsa ya ce, "Da gaske ba za ki amshi gadon ku ki ajiye ba?" Kai ta girgiza ta ce, "Ka bar shi a gunka sai umma na ta samu sauƙi. Ina ji a jikina an kusa, in Allah ya bata lafiya sai ta faɗi yadda za a yi." Kai jinjina alamar to. Cikin baccin da ya ɗauke ta ba tare da ta sani ba, kawai ta ji hannu ana riƙe ta. Da sauri ta buɗe ido, mamaki ne ya kama ta ganin Bashir a gabanta. Ihu ta je sawa ya tushe bakinta, ya saki murmushi ya ce, "Kina tunanin kin gama lalata rayuwata kin sha a banza?" Kai ta shiga girgizawa tana ƙoƙarin magana. Dariya ya ce, "In har rayuwata ta lalace, sai dai ni da ke mu lalace gaba ɗaya. Yadda na girma ban taɓa sanin mace ba, ba zan mutu ban san mace ba." Ido ta zaro, dan ta fara ƙoƙarin miƙewa. Dan ne ta yi fara yi cikin ƙarfi, ta ɗau abu ta maka mai. Da gudu ta shige ɗakin da da kulle. Bubbugawa ya dinga yi, jikinta rawa yake yi tana kiran Shehu, sai dai har lokacin bai ɗaga ba. Tsoro ya sa ta kira Yazid dan ba ta da kowa da ya wuce su. Kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya sa wayar a kunnensa. Cikin rikicewa ta ce, "Yazid, Yazid, na shiga uku, Bashir ya haukace yana gidana." Hankali a tashi ce, "Security ɗin fa?" Tana haki tana cewa, "Ban sani ba wallahi, ka taimaka." Da sauri ya kashe ya kira Kabir ya ce, "Kana ina?" "Gani zan shiga ɗauko Umma." Hankali a tashe ce, "Ka taimaka ka je gidan Daddy a bayan gida. Amina cikin wani hali, ni kuma ga nan zuwa." Ihu kawai Amina ke yi, ganin Bashir ya balle ƙofar ya shiga. Kabir cikin ƙarfi ya finciko shi. Gefen gado ta shiga, ta fashe da wani wahalallen kuka. A shekarunta wanda ya ci a ce ta ajiye yarinya sa'a kursun, ita ce namiji zai nemi ya keta mata haddi? Kuka take kamar zuciyarta za ta fito. Kabir cikin zafin nama ya naushi Bashir. Faɗuwa ƙasa yake, don ƙafarsa ciwo take sosai. Bala'i ne ya saka ana sakin shi daga police station ya fara neman inda take. Ina jin labari ko ya nufo gidan. Duka sosai Kabir ya mai, dama gashi bugun da aka mai nan ba wai ya warke ba ne.
Nan da nan ya galabaita, ya kwanta a ƙasa yana nishi, yana cewa, ta lalata min rayuwa saboda san da nake mata, sannan ta dube ni ba godiya soyayya ba komai, sai dai ta ce kar mu sake haɗuwa. Mijin nata da take so shi ya damu da ita ne? In yana son da zai zo cillar da ita anan ne? Ni duk abin da za ta yi a duniya ba zan taɓa gudun ta ba. Wannan soyayyar da nake mata ita ce soyayyar gaskiya. Cikin takaici Kabir ya ce, soyayyar gaskiya shine zaka ci zarafinta dan ta ce ba ta son ka? A gidan uban mama aka ce maka abin da kake aikatawa soyayya ce. Wannan abin da kake yi hauka ne ba so ba. Cikin ɓacin rai ya ce, ba so ba ne. Ka san shekara nawa na shafe ina kallon ta daga nesa? Ni haƙuri saboda ko banza ina mata amfani, sannan yanzu ta zo min da zancen ta daina amfani da ni? Mamaki ya kama Bashir. Lalle mutumin nan ya haukace akan soyayyar da shi kanshi bai sani ba. Ta yaya za ka so mutum ido a rufe haka? Yazid ne ya shigo cikin takaici ya kalle shi. DPO ne ya shigo da mutanensa suka kama Bashir. Wani kallo yau Yazid cikin takaici ya ce, duk kai ne ka lalata komai. Da ka bar mu da yanzu muna rayuwar mu cikin kwanciyar hankali. Kuma Amina ko gawarta ne sai ta kwana a gidana. Yazid ya kalle shi cike da takaici. Ya zo kusa da shi. Hannu ya ɗaga yana jin kamar ya mare shi, sai kuma ya fasa ya ce, ina tara ka akan abin da kawo umma. Ka sa a ranka in na sa aka kulle ka, kai da fitowa sai dai in kafafunka sun daina aiki. Ka je can prison ka ci gaba da dakon soyayyarka. Yana kaiwa nan ya shiga. Ammi kuka take har lokacin, tsayawa yayi a jikin ƙofar yana kallon yadda take kuka. Wai gawa ya je jin jikinsa duk yayi sanyi. Da sauri ta rarrafo ta ce, Yazid, ka taimake ni, ji nake kamar numfashi kawai nake yi a rayuwar nan. Ka taimake ni ka bani dama na ga Adama da Kulsum. Da na ce ba zan gansu ba sai Adama ta warke, amma ina tsoron kan na mutu kafin na saka sa a idona. Tsoro nake, ba na son ci gaba da wannan rayuwar aga, ka taimake ni dan Allah. Kallon ta ya kamar ba Ammi a gayu da ya sani ba. Fita yi ba tare da ya amsa mata ba. A waje sai ya jingina da motarsa. Kabir ne ya matso ya dafa shi ya ce, haka za ka bar ta? Kai girgiza ya ce, tsakaninta ne da mijinta ba zan shiga ba, dan na Ummi ma ban shiga ba balle ita. Zan ƙara securities a gidan sai kuma Barira ta dawo nan gaba ɗaya. Bashir kuma an tafi da shi. Abin da zan iya yi mata kenan. Kai ya jinjina alamar gamsuwa ya ce bari na wuce. Kalle shi Yazid ya ce, me da wani cin gayu dan zaka ɗauko umma? Dan ne ba kayan nan ka sa da azuba. Su makan sai shafa ya ce, shi kenan kuma ba dama ne gayu sai a sami ido? Da kai hamma ta ka halin ku ɗaya. Wani kallo Yazid ya mai ya ce, malam, amma abin da Kulsum ta faɗa da gaske ne ka tabbata ka janye. Dan zan iya bada kowa cikin sauƙi banda Yasmin. Duk mai aurenta sai ya zo na yayi exam. Mota Kabir ya shiga ya zuge gilas ya ce, wani ma sato mata shi daga ƙauye. Haka nan aka haƙura aka ban mai. Kai fuska min ɗin mu kai gun auren Kulsum. Don haka baka da bakin magana. Baki ya zai buɗe ya jinjina kai ya ce, eh lallai Kabir. Wato abin da ne za ka yi? Ƙafa ya ɗaga ya ce, kawai dai ina sanar da kai ne. Ina tsaye yana kallon shi har ya fita. A raba gidan sai zai ya fakin. Text yi wa Yasmin ko yana waje ta kawo umma. Reply ta mai da sai ba za ta kawo ta. Da sauri rubuta mata, an bani sako na baki ne, in kuma kina so na koma da shi to. Miƙewa zaune ta yi sai kuma ta sa mayafi ta fito riƙe da umma. Suna zuwa umma ta shige mota ta zauna. Kallon shi tana tsaye a jikin mota, ya sha wanka, kai ka ce biki aka gayyace shi. Fuskar ta amurtake ta ce, ina saƙon? Shi ma fuska ya tamke ya ce, ai na fasa, maidawa zan yi. Tunda a matsayina na babba baki san ki gaida ni ba. Kallon shi ta ce, mun fa gaisa ɗazu. Ɗazu da yanzu ɗaya ne? Kai ta kuma kaudawa ta ce, saƙon menene wai? Gaisuwar fa. Kamar an sa mata abu a baki, haka ta ce, ina wuni? Murmushi ya ce, tunda kin amsa ga saƙon ki na wuni lafiya. Da sauri ta kalle shi ta ce, shi ne saƙon? Ka faɗa ya ɗaga ya ce, na san shi ke son ji shi yasa na baki. Ido ta zaro ta ce, yaushe na ce haka? Su kansa ya shafa ya ce, sanda kika faɗa baki sani ba hala. Za mu wuce. Baki ta buɗe kafin ta ce, ko kira kai ba zan ɗauka ba gwara ka sani. Yasi, wannan faɗan fa gwara maki ajiye shi a gefe, dan ni dai ba da ni zaki ci gaba da yin shi ba. In kuma ba so yake na sanar da Yazid abin da yake tsakanin mu ba. Shagwabewa ta ce, ni dai Allah ba ruwana, ba mu shirya ba. Sanda na sako zan ɗaga wayar. Kusa da kunnen ta yi matso ya ce, ashe zaki ji zancen soyayyar mu a gun daɗi, gwara ma ki sassauta, da me zan ji? Ina kallo iri-iri zaki bi sai Yazid. Sannan kwana biyu ma a ce faɗan da ban sani ba. Idanunta ne suka yi raurau. Murmushi ya ce, zuwanki is good. Dan ba yanda zan yi. Amma please ni dai kan mu tafi muna faɗan nan kin ji? Kai ta daga a hankali alamun fahimta.
Har suka tafi tana tsaye tana kallon su kafin ta koma ciki. Yazid ne kwance akan gado, Kulsum na cikin jikin shi. Ammi yake tunowa, ido ya ɗan rintse sannan ya kalli Kulsum. A hankali ya ce, "Samson, kin yi bacci?" Gyara kwanciyar ta ce, "A Amine ne." Iskar bakin sa ya farza ya ce, "Ammi ke son ganin ki kafin ku tafi. Kina ganin zaki iya ganin ta?" Dagowa ta kalle shi ta ce, "Shi kake tunani? I am sorry, amma bana jin zan iya ganin ta. Na yafe mata har raina abin da ta aikata, sai dai abin da ta wa Umma bani da haƙƙin da zan iya yafe mata. Sannan ban san me saka ba, bana fatan na ganta a yanzu. Ina ji kamar zuciyata bata shirya ganin ta ba. Ba wai dan ban yafe mata ba ne, sai dan kawai ina ji kamar in na ganta zan dinga hasaso abin da ta wa Umma ne, wanda zai sa zuciyata ta ji ba zan iya yafe mata ba. Wanda kuma ban san haka." Kai jinjina ya kamo fuskar ta hankali ya sambata, ya ce, "That's my baby. Hakan yayi. In muna dare in mun dawo kwa haɗu." Kai ta daga a hankali ta ce, "I'm really sorry, kaji?" Sake riƙo ta ya ce, "Na fahimce ki, in har kika ce hakan na san hakan ne, har ranki." Shiru suka yi, can ta daure ta ce, "Yaya Yazid." "Na'am," ya faɗa yana kallon ta. Dan yadda ta yi magana ya san magana ce mai muhimmanci. Dagowa ta yi sosai ta ce, "Ka amince a tura Sarayya wata ƙasar, ba na son magana. Tunda ka ce baka son zancenta, amma a matsayina na matarka kuma ‘yar uwarka, ina ganin ko kowa bai faɗa ma gaskiya ba, ni ya dace na faɗa ma." Hannunsa ya saka ya saka ƙugun ta ya ce, "Na sani, insha Allah in mun dawo zan neme ta mai magana. Ba na son na zama silar lalacewar rayuwarta, shi yasa ban sake ta ba. Dan ba a cikin hayyacinta take abubuwa ba. Kishin hauka ne yasa idan ta ya rufe, in har ta dawo daidai zan je mu magana, kin ji?" Kai ta daga alamar ta fahimta, sannan ta mai da kanta. Murmushi, "Ni anya ana kishi na kuwa? Na ɗauka sai kin fi kowa murna in aka bar miki ni ke kaɗai." Idanuwan da limshi ta ce, "Haka nake so, sai dai in Allah bai yi hakan ba, babu yanda zan yi. Daga sanda ka aure ta na sa a raina Allah bai yi zan zauna daga ni sai kai ba. Ba na so na zama silar da wani zai faɗa cikin halaka." Sannan shiru ta yi, jin ya ɗago ta ya saka ta mai da ƙwallon ta ce, "In ka duba duk abin da ya faru da rayuwarmu akan kishi ne. Ami ta yarda da Umma, amma kaga yadda abu ya kasance wanda ya sa ta mantawa da kanta saboda kishi. Gila saboda abin da ya faru a baya ne Allah ya ƙara sai na zauna da kishiya." Hannu ya saka akan saman girarta yana shafawa yana cewa, "Baby na, ya zan yi da santi? Ina ji duk wata gaba ta jiki na ƙara ƙaunar ki take yi. Ba zan yi miki alƙawari akan ba zan ɓata miki rai ba, saboda zaman tare haka ya gada. Amma insha Allah da sani na ba zan bari ki kuka saboda ni ba. Sai dai in har ta dawo hankalinta zan zauna da ita, amma in bata dawo ba ba zan miki alƙawari ba. A baya ma ba zan iya zama da mai ɓata miki rai ba, bari yanzu da nake jin kamar ya zama dole na kula da ke." Jiya hawaye sun dawo akan fuskar shi, da sauri ta rungume shi ta ce, "Ni ma a zamana da kai zan yi ƙoƙari na ga ban ɓata maka ba. In kuma kaga na yi abu akan matarka, kamar uzuri, kishi ne, wanda bayan da zan yi tunda ina son ka. Ban san sharing ɗinka, amma da alama haka Allah ya shirya mu." Dago ta yi a hankali ya kai bakinsa cikin nata. Ummi cikin tsananin ɓacin rai ta tsinka wa Salim wani kakkausan mari wanda sai da ya faɗi ƙasa. Cikin tashin hankali ya ce, "Ummi, mari na baki kai." Kafin ya rufe baki ta sake tsinka mai wani marin. Cikin ɗaga murya ce, "Hajiya, Hajiya, kina kallon abin da ake yi min?" Kai ta kauda ta cigaba da shafa ɗin da yake hannunta a ƙafafunta. Kallon Idaye wacce ke gefe ya ce, "In kowa bai yi magana ba, ki a matsayinki na matata ai ya kamata ki." Kallon sa ta kauda kanta. Ummi cike da takaici ta ce, "Kana sake magana wallahi bulala zan sa na zane ka. Babu ruwana da girman ka tunda baka da hankali. Sai yaushe zaka girma ka san abin da kake yi? Ka ɓata min rayuwa, ka ɓata ma Hajiya, ka ɓata naka. Sannan matarka da abin da zaka haifa ma neman ɓata musu kake yi? Ko ba kwanan nan muka yi belin ka ba, da har zaka sake zuwa ka ciwo bashin mutane. Na rantse da Allah ka dai san bana wasa da kai, kuma ba zan yi azumi 3 saboda kai ba. Daga yau in har ka sake ciwo kuɗin mutane sai dai a kulle ka, amma wallahi ba zan biya ba. In kuma a titi kake so ka ci gaba da rayuwa kai da matarka, to ga fili ga mai doki." Cikin sauri Hidaya ta ce, "Ni wallahi ina yi wa ajiye mai jaririyar zan yi na tafi gidanmu. Dan ba da ciki na zo ba zan koma musu da bebi ba. In ma zai gyara ya gyara, na gama magana." Hajiya ya kalla kamar zai sa ihu. Ummi ta wuce ciki, tana zama ta koma ta kwanta. Haushi da tsanar kanta ya ishe ta. Ta yi idan da suka rufe ta biyo Salim, wanda gashi nan yanzu zaman gidanta kunyarsa take. Komawa gidanta take sanyi, amma in ta tuna abin da ta Yazid, sai ta ji kunya duk ya ishe ta. Sai ta ji kamar ba za ta iya ci gaba da haɗa ido da mutanen gidan ba. Lalle ta yi kuskure. Duk inda Yazid ya ɗauke ta amma haka ta mai da alaƙarsu. Ido ta rantse ta sake ƙudundunewa.
Murya Hajiya ce ta katse ta da cewa, "Yazid ya kira ya min sallama, za su yi tafiya da matarsa. Ba za ki samu ku haɗu ba?" Kai ta girgiza ta ce, "In haɗu in ce min ni? Hajiya, ido na ya rufe, san abin duniya da hauka ya lalata min komai. Sanda yake min faɗa ido na ya rufe, ba zan iya kallon Yazid ba. Yaron nan ko mahaifiyarsa ce ni, abin da zai mata ba zai wuce wanda yake yi min ba. Saboda shi zaman aure na ya daɗe haka, amma kalli abin da na saka mishi da shi. Wannan yaron in ya zo yi min daɗin baki sai na biye shi. Ban san me ya shiga kaina ba, sai na dinga ganin kamar da gaske ne Yazid zai yarda ni. Ban san ni ce na yada shi tuntuna ba. Na cuci kaina Hajiya, duk yadda yake so na yake son yara na." Ɗakin yi shiru, Ummi hawayen da kawai take sharewa. Lalle ta yi kuskure, sai dai abin da ya faru ya riga ya faru. Allah ya raba mu da aikin da na sani. Amin. Tun da suka iso garin LA, wato Los Angeles, a hotel ɗin Beverly Hills suka sauka. Ɗakin Yazid daban shi da Kulsum, sai kuma Yasmin da Umma. Daga baya da suka kai Umma asibiti sun yi bincike, a nan suka gane post-traumatic stress disorder ne yake damunta, wanda ya haɗa da brain injury na faɗuwa da ta yi, da alama kanta ya bugu. A nan suka ga sign na taruwar jini a wani sashi na kwakwalwarta. Nan suka ɗora ta akan magani, sannan ake mata therapy saboda trauma ɗin, wanda da alama shine ya taimaka gun blocking ɗin memory ɗinta. A duk sanda kwakwalwarta za ta yi ƙoƙari gun tunowa, shine take samun wannan panic attack ɗin. Sai bad memory na kashe ta da Bashir ya so yi yake sake dawo mata. Wannan ya saka trauma ɗin yake sake blocking memory ɗinta. Ya makale a shekara 15. Jinin da ya tare ya saka take abubuwa kamar ƙaramar yarinya. Haka suke exchanging na zama da ita. Da yake asibitin masu kuɗi ne, care ɗin da ake bata ma ba sai sun zauna ba, amma hankalin Kulsum baya kwanciya. Gani yadda Umma ke samun sauƙi ya saka suke ɗan fita time to time, tana ganin gari. Yasmin kam course ma ta nema na kwamfuta take ɗan zuwa, sanda ba za ta je asibiti ba. Dan ƙirƙiri Yazid ya hana ta yawo da su. Sai ya ce fitan manya ce, ta koma gida ko ta fita ita kaɗai. Kulsum haka ta dage da yi wa Umma addu'a a ruwan Zamzam tana bata. Suna ƙasar da wata 2 Allah ya ɗauki ran Magajiya, wanda hankalin Yazid ya yi mugun tashi. Haka ya tattara ya dawo gida. Yasmin ta so biyo shi, amma haka ya bata haƙuri, saboda bai san barin Kulsum ita kaɗai. Zuwan shi hankalinsa ya tashi sosai idan Daddy kusan duk abubuwansa sun tsaya cak. Gidansa ya canza sosai. Bayan zaman makoki ya sake nema wa Ummi alfarma a gun Daddy akan ya barta ta dawo gida. Ta ya za su ci gaba da zama gida babu mace? Gani yadda Yazid ya damu ya sa ya amince. Da kanshi ya sa aka tura mota aka ɗauko ta. Sai dai Daddy ya ƙi amincewa ya mai da aurensu. Haka dai ta ci gaba da zaman yaranta. Yazid ya nemi Daddy ya ci gaba da kula da gidan man shi da kuma kamfanin sai da motocinsa da ke nan Abuja. Tun ya kula in har aka bar Daddy a haka, lalle ciwo zai iya kama shi. Mutum ne da bai saba zama guri ɗaya ba, shi ya saka zaman nashi haka ya saka duk ya canja. Komawa Ummi gida ya sa Yazid ya nemi Hanan, wato auta Ummi, ta zo hutu ko gidan zai daɗi don Ummi ta saki ranta. Ganin Hanan ɗin ko ya sa dole ta danne abin da yake ranta, saboda kar Hanan ta gane abin da yake faruwa. Amina kuwa kallo ɗaya in ka mata sai ka tausaya mata. Har wannan lokacin Daddy na santa. Sai dai mai da aurenta ne bai so ya sa a ran shi. Zama a haka shine hukuncin da zai yi wa kansa tun a duniya. Dan ba zai iya zama da Amina ba, duk da yanda yake santa. Yazid da ya je ganta hankalinsa ya tashi, ko magana ba ta son yi sosai, sai dai ta yi murmushi kawai. Ya rasa me ya kamata ya dan ya taimaka mata. Sai dai ya fahimci shi kaɗai ba zai iya kawo musu farin ciki ba. A matsayinsu na manya su ne suka manta kansu, suka aikata abin da bai dace ba. A matsayin shi na yaransu zai iya ƙoƙari ya nuna musu hanya, amma ba shi da ikon sa su farin ciki. Kulsum ganin Yazid zai daɗe ya saka ita ma ta shiga makarantar da Yasmin take zuwa, suke tafiya tare. Gaba ɗaya zaman ƙasar ya sa a hankali Kulsum ta sake canzawa. Ta kile sosai, don kuwa watansa 8 a garin. Cikin ikon Allah Umma ta samu sauƙi sosai, duk da har lokacin abubuwan ta ba su gama dawowa daidai ba. Amma alhamdulillah tana abubuwa kamar babba. Wani sa'in ne dai sai a hankali, don tunda ta tuno rayuwarta ta baya, saboda therapy ɗin da aka mata, sai ta farka cikin dare ta ta kuka. Wannan dalilin ya sa Kulsum ta fara kwana da ita, tana mata karatun Alƙur'ani. A nan ne ta sake samun labarin abubuwan da suka faru, wanda bata gama sani ba. Likitocin suka rubuta musu takardar sallama, don sun sanar da su daɗewar da ta yi cikin wannan yanayin ba za ta taɓa dawowa gaba ɗaya yadda take da ba. Haka nan za su ci gaba da ba ta magani ana kula da ita. A hankali ƙila ta ci gaba da samun sauƙi. Wata shakuwa mai ƙarfi ce ta shiga tsakanin Yasmin da Kulsum. Bari yanzu soyayyar Yasmin da Kabir ta ƙaru. Kullum mamaki abin yake ba Kulsum in ta ga yadda suke waya. Tun da aka sallame su Yazid ya sake shiryawa ya taho da sauri.
Nan suka shirya suka biya suka yi umara, sannan suka dawo Najeriya. Sai ta ga ƙasar gaba ɗaya ta canza mata. Suna tafi tana nuna wa Umma gari. Sai dai ta yi murmushi kawai, don ita kanta bata san me za ta yi tunani ba game da abin da yake faruwa da ita. Abu ɗaya take tunawa, fuskar Bashir. Ganin Yazid ya yi wani gidan da ita ya saka ta ce, "Ina zan ko ni ce ban gane garin ba?" Murmushi ya ce, "Shi dai mutum ya shiru mana." Atan gida Yazid ya kai ta, wanda kyansa ya ninka wanda take ciki da. Fitowa ta saki baki tana kallon gidan. Muryar Rahina ta jiyo da Hasina. Cikin sauri ta waiga, a guje suka ƙaraso suka rungume ta. Mamaki bai ƙara kama ta ba sai da ta ga mota. Baki ta buɗe za ta yi magana, Yazid ya matso ya ce, "Ya, dan na rikita ki?" Kallonsa ta yi, ji take kamar za ta yi kuka, sai kawai ta rungume shi. Sam ta manta da su Umma da Sarahina. Muryar Kabir ta ji yana gyaran murya yana cewa, "Jama'a, akwai dai mutane a gida." Da sauri ta saki Yazid, kunya duk ta kama ta. Kabir ya ƙara so ya ce, "Ni kan bawan Allah ba cewa kai babu ƙarami ne ya gina mata ba? Ba dai cewa kai kai ne ba." Wata harara Yazid ya zabga mai ya ce, "To kai kuma karɓi tukuicin ne ba ka so? Wannan dai sa ido ne malam. Tattara ka bar mana gida, dama ni ba san me ya kawo ka ba." Kulsum ta kalli Yazid cike da mamaki da ce, "Babu ƙarami ne ya gina?" So su suma kansa ya ce, "In ma shi ne dai aini ne zan amshi tukuicin. Saki rungume ni." Dariya Kabir ya kwashe da shi ya gaba yana cewa, "Kuma dai Umma zo mu wuce. Kin ji inda na can tun safe ta kasa ta tsare." Motar Kabir suka shige, Kulsum ta harari Yazid ta ce, "Wato kai ne ko?" Rungume ta ya ce, "Me kika shirya mun? Share zancen Kabir. Yanzu dai a zo a bani baby tunda dai Umma ta samu sauƙi sosai." Dariya ta shige jikin shi ta ce, "Still thank you so much. Babu ƙarami ya mana surprise." A kunnen ta ya ce, "Sunan ki yasa a gida, wai ko nan gaba na miki laifi ki kore ni." Dariya ta kunshe ta ce, "Ka dai ba a hankali, ka san yanzu na fi ka matsayi a gunshi." Cike suka shiga, gaba ɗaya ta rikice, ganin yadda aka kashe kuɗi gun gyara gida. Abinci aka yi musu daga gida, Yasmin ta kawo. Murmushi dai ta ce, "Allah ka dawo mata farin ciki a rayuwarmu, ka kare mu daga sharrin masu shari." A hankali mu muka ce amin ya Allah, tare da mu gaba ɗaya. Alhamdulillah, to yanzu kar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da kowa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 52. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.